In zaɓi ɗaya daga cikin Rahama, Nafisa Abdullahi, Maryam Booth, Hadiza Gabon, ban shiga uku ba kuwa? Sunana Uzee Usman Adeyemi, wanda aka fi sani da suna Uzee Usman. Jarumi kuma mai shirya fina-finai na kudu da na arewacin Najeriya. Tarihin Uzi, yaro ne da aka haife shi a garin Kaduna, ya taso a garin Kaduna, ya yi karatunsa na primary, na secondary duka a garin Kaduna, ya zo yi university, University of Abuja, ya karanta political science, University of Abuja, ya karanta English degree na biyu a University of Jos, kuma yana da masters ɗinsa da kuma doctorate degree ɗinsa daga university a Togo. Uzi an bani sunan ne da nake tasowa, irin da muke buga ƙwallo a Kaduna. Irin abokanai na ɗinnan yawanci da sassafe za su zo su tashe ni su ce mu, "Okay, mu je mu buga ƙwallo." So muka je, kuma defender ne ni lokacin. So ba na barin kowa su wuce ni su je su ci ƙwallon. So sai akwai wani babban aboki na garin Kaduna lokacin, so da ya kira ni Usman sai ya kira ni Uzi lokacin. So daga nan aka fara kira na Uzi, sai Usman ɗin ma ya ɓoye, sai ko ina Uzi, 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 daga nan kawai na ɗaura da Uzi ɗin. Yadda na shiga masana'antar, na fara nema daga PA. Na fara kuma daga makeup artist, an yi assistant makeup artist, na zo na zama makeup artist. Daga nan dai na fara producing. 2010 na yi fim ɗina na farko a Ghana, ana kiran shi Onda. Daga nan na dawo arewacin Najeriya, na haɗa Ali Nuhu, ya ce min ka dawo arewacin Najeriya ka zo ka fara fim, kai ɗan arewa ne. Na dawo arewacin Najeriya 2012, 2013, muka zo muka yi Oga Abuja. Ni na zamanto dalilin da aka fara haɗa 'yan Kannywood da 'yan Nollywood, manyan jaruman Kannywood da manyan jaruman Nollywood. Muka zo muka yi Oga Abuja, na zo na yi Maja, na haɗa Ibu da marigayi Ibro. Fim ɗin ya zo ya fasu ko'ina. To yau alhamdulillah gani nan da aka na zo na zama jarumi, muke kansa har yanzu. Ni cikakken Bahaushe ne, saboda mahaifiyata Bahaushiya ce, amma mahaifina Bayarabe ne. Dan Kwara ne, amma mama ta 'yar Kaduna ce daga Zaria, in short Bafulatana ce. So amma babana Bayarabe ne daga Offa Local Government, Kwara. Cikakken musulmi ne ni. Fiye da mutane da yawa ma da suke tunani ni ba musulmi ba ne. Ba na ma wasa da musulunci. Ba sai na gaya ma kowa wai musulmi ba ne ni ko kuma inda nake addini na ba. Amma it's okay, it's fine. Inda kowa suke tunani ni ba musulmi ba ne. Kuma bai kamata a ce wai ana bambanta jarumai saboda addini ko kuma saboda daga inda suka fito ba. Wallahi na fi son acting na tausayi, amma an fi bani acting na mugunci. In fito mugu, ban san me yasa suke bani ba, ni ba mugu ba ne, amma na fi son yin fim ɗina da mai tausayi wanda mutane za su iya relating da shi, wanda saboda Najeriya ana shan wuya Najeriya yanzu. So na fi son in yi labarin da zai iya sa mutane su gan kansu a ciki. In zaɓi ɗaya daga cikin Rahama, Nafisa Abdullahi, Maryam Booth, Hadiza Gabon, ban shiga uku ba kuwa? A manyan matan Kannywood dukansu ma abokanai na ne. Na ma Nafisa muƙabala. Rahama Sadau ƙawata ce sosai, so dukansu suna da ɓangaren su a rayuwana. Akwai inda na ɗauka dukansu kuma duk sun sani. Dukansu ba zan ce wai ga ɗaya da nake so nan fiye da ɗaya ba, dukansu akwai inda na aje su a rayuwata kuma a zuciyata. Gaskiya na fi son producing. Ban yi aure ba gaskiya. Ina da ita amma ba ta so gaskiya ina faɗa. Insha Allah kwanan nan za ku ga katin aure.
Kannywood. Saboda daga arewacin Najeriya nake, kuma gani nake kamar akwai labari ma da yawa da bamu riga mun fito da ita ba daga arewacin Najeriya da mutane za su kalla kuma su fahimta. Wannan fim ɗin da ake kira A Tribe Called Judah, yanda na tsinta kaina a cikin fim ɗin shine mai fim ɗin sunanta Funke Akindele, kowa ya santa a Nigeria. Ta zo ta kira ta ce, "Okay, lokaci ya da zamu zo mu yi wannan fim ɗin." Muka zo muka yi wannan fim ɗin, tana da yara biyar a labarin, kuma duk yaran sun fito daga faɗin Nigeria ne, daga Yarbawa, Nyamurai, duka ta haifa yara ne ko ina. So amma Bahaushen shine ya fi hankali a cikin dukansu. So wani abu daban ne da ban taɓa yi ba shine na yi a fim ɗin, kuma fim ɗin suke sha sinima ne, kuma shine babban fim da ya fi kawo kuɗi a Nigeria tun da aka kafa harkan fina-finai a Nigeria. Yanzu mun kai biliyan 1. Gaskiya Sons of the Caliphate sabon kuma da ya fito sunan shi War. So da aka kira ni in zo yi wannan role ɗin police ɗin a ciki, na ji daɗi sosai, saboda gaskiya ban taɓa character na police ba a film. So da producer ɗin Dimbo Atiya ya kira ni ya ce, "Uzee, ba mu taɓa ganin ka irin wannan role ɗin ba, so zai yi kyau sosai fans ɗinka su ganka, wai zaka iya wani abu daban," saboda ina cikin manyan-manyan series da suka fito daga arewacin Najeriya da ta karɓu a duniya gaba ɗaya. So lalle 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 lalle, alhamdulillah, ina cikin War, which is the Sons of the Caliphate story, kuma yana da kyau gaskiya kowa su je su kalla. Abincin da na fi so shine, ina cin kowane abinci gaskiya. Gaskiya ina cin kowane abinci, amma gaskiya na fi son tuwo da kowane irin miya. Shawaran da zan ba matasan da suke so shiga masana'antar fim shine ladabi da biyayya. Su dinga roƙon Allah, suna sallah akan lokaci, kuma kar su yi gudu, su bi abin a hankali.